Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. A yanzu sira da za mu ci gaba shine sirar ko kuma halaye na Imam Ali, amincin Allah ya tabbata gare shi. Domin mu ji wasu misalsali na halayensa. Na farko, Imam Ali ya shahara da adalci. A cikin hukumarsa talaka da mai kuɗi, bawa da ɗa suka samu daidaito, abinda suka mance da shi tun lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, musamman ma bayan halifa na biyu ya kawo bambancin albashi da bambancin haƙoƙi. Sai zamanto lokacin halifa na uku kuma bayan wannan sai kuma ya zamanto fifiko ya samu Bani Umayya. Da Imam Ali ya zo sai mai da shi kamar yadda yake a lokacin manzon Allah da halifa na farko. Wannan sai sanya shi ya samu matsala sosai, saboda mutane sun fara jin daɗin bambancin. Shi yasa ma za mu ga lokacin da Imam Ali ya zo a yi mishi bai'a, ya ce musu, ku sani in kun yi min bai'a zan dawo da ku kan sunnan manzon Allah. Suka ce eh, shikenan. Kai tun lokacin halifa na farko, halifa na biyu da ya rasu, a lokacin da aka yi shura, lokacin da Abdurrahman ya zamanto komai na hannunsa, Abdurrahman bin Auf komai na shura na hannunsa. A lokacin Abdurrahman bin Auf ya sharɗanta wa Imam Ali littafin Allah, Imam Ali ya sharɗanta littafin Allah da sunnan manzon Allah kawai, yayin da su kuma Larabawa gaba ɗaya kaf suka haɗu kan cewa sai dai idan littafin Allah da sunnan annabi da kuma sunnan Abubakar Umar, wanda sunnar su tana shafe sunnan annabi a lokacin a bisa ka'ida. Shi sa sau da haka ba a ma tambaye shi wannan na farko ba, aka tambaye shi na biyu cewa zai aiki da sunna Abubakar da Umar, ya ce a'a, ba zai aiki da sunnar su ba, sai dai sunnar littafin Allah da sunnar annabi kawai. Da haka ya tambayi Uthman bin Affan, za ka yi aiki da sunnar Abubakar da Umar? Ya ce eh. Sai ya ce to shikenan, miƙo hannunka yi maka bai'a. Sai aka yi wa Uthman bin Affan bai'a. To shi yasa ma za mu ga a lokacin da Uthman bin Affan ya zo, inda ya samu matsala da Abdurrahman bin Auf, ya zamanto wata 6 Abdurrahman kafin ya rasu ya zama baya wa Uthman bin Affan magana, shi ma bayan masa magana, sakamakon cewa bai riƙe sunnar Abubakar da Umar ba, sai ya kawo sunnarsa kuma. Maimakon ya amfani da sunnar Abubakar da Umar sai ya kawo tasa, wacce su kuma sahabbai in ka cire Bani Umayya ba su yadda da sunnar Uthman ba, saboda a sunnar Abubakar Umar an fifita Baƙuraishe ne kan ba wanda Baƙuraishe ba, ba tare da la'akari da cewa bani kaza ba ne ko bani kaza ne. Amma lokacin Usman da Affan sai zamanta an fifita Bani Umayya akan sauran Qurayshawa. To wannan shine farkon abin da ya fara kawo rikici. Da Imam Ali ya zo sai gaba ɗaya ma ya cire duk wannan bambancin, hatta da Laraba ba su da fifiko akan da ba Balarabe ba, don haka hatta da bawa da ɗa ba su da bambanci. Kai ba ma wannan ba, ubangida da bawansa a dukiyar ƙasa ba su da bambanci. To wannan ne sanya wasu daga cikin manya-manyan musulmi na wannan lokaci, daga cikin manya-manyan musulmi suka yi masa tawaye. Wasu suka ce za su je umara, za su yi hajji, za su je umara. Har yake cewa da su, ba umara za ku je ba, wallahi kun yi nufin fitina ne, amma Allah zai taimake ni akan ku. Da sauran maganganu suka gabata wanda yake tarihi da ya faru yana da ɗaci sosai abubuwan da suka faru, sakamakon cewa mutane ba su da isma, kowa yana da ikon abin da ya ga dama. Imam Ali shi kaɗai ne wanda yake a cikin hukumarsa bai tilasta mutane yin bai'a ba. Akwai mutane da suka ke musu bai'a, Sa'ad bin Abi Waqqas da kuma wasu daga cikin samari su Abdullahi bin Umar da wasu daga Bani Umayya irin su mutanen Sham kamar su Mu'awiya. Amma waɗanda suke Maka Madina gashi da ƙarfi da hukuma da komai suka ƙi masa bai'a, amma bai ɗauki mataki kansu ba. Har ma aka ce a kawo su ta ƙarfin tsaya su bai'a, ya ce a wanda ya ga dama ya bai'a, wanda ya ga dama kada ya bai'a. Amma babban abin da ya fi ba Imam Ali haushi shine wayanda suka yi masa bai'a kan zai dawo musu da sunnan annabi, Ya dawo da sunna annabi a kansu suka yi fushi. Wannan na daga cikin mummunan abu da ya bashi haushi, har ma ya adda Allah ya bashi iko a kansu. A lokacin halifa na uku an fifita mutanen da manzon Allah ya la'ance su ya kore su daga Bani Umayya, irin su Hakan bin Abil Asi da ɗansa Marwan, irin su Abdullahi bin Sa'ad bin Abi Sarh, wanda manzon Allah ya kore su yanki mai nisa, yankin Bahrain, ya haramta masu jaziratul Arab, ya kuma la'ance su, ya kuma la'ance wanda ya dawo da su. Amma duk da haka aka dawo da su. Ba ma kawai aka dawo da su ba, ran da suka fito suka fi kowa arziki, ran da suka shigo Madina gaba ɗaya kan baitul mal musulmi aka ba su kyautatta, suka zamanta sun fi kowa arziki a cikin ƙabilar Laraba a Madina. Wannan yana daga cikin abin da ya abin da to Imam Ali da ya zo sai ya ce duk kowa ɗaya ne, zai koma da su sirar manzon Allah. Sau da haka sai ya samu abin nan. Mutane sun yi sun yi kada ya haka zai samu tawaye, ya ce sai dai ya samu tawaye. Akwai wanda suke ganin Imam Ali bai iya siyasa ba. Abin takaici, sun ɗauka dole sai an yi yaudara. Alhali Imam Ali shi yana da isma, Ahlul Bait ne. Azaballahu anhum rijsa wa taharahum tathira. Allah ya tsarkake su daga dukkan dauɗa, duk wata dauɗa ta zunubi. Dauɗa ta zunubi takwinan Allah ya tsarkake su daga gare ta gaba ɗaya. Dauɗa ta munanan halaye tashri'an Allah ya tsarkake su da ita gaba ɗaya. Wato ya kammala su takwinan, ya kuma tsarkake su daga daudar shari'a, ba sa sabo. Shi yasa ya ce Mu'awiya ba ya fi ni wayo ba ne, amma abin da yake yi sunan shi fajirci, fasikanci. Saboda dukkan yaudara fajirci ne, dukkan fajirci fasikanci ne, dukkan fasikanci yana wuta. Saboda suna cewa to kai Mu'awiya ya fi ka wayo, in shi ne ba za ya ce sam sam ba yanda za in yaudara mutum farankale komai da komai karara. Saboda haka shi yasa ma ya sauke gononi. Aka ce kada ka sauke gononi, ka bari sai ka yi ƙarfi sannan ka ciccire su, saboda akwai wanda sun yi ƙarfi za su yi maka tawaye. Mutanen da suka ba shawara suna nufin Mu'awiya, ya ce sai dai idan yi tawaye. Ya ko haka ya faru, ya cire shi tawaye, ya ce bai ciru ba. Tare sanin Mu'awiya sun ce Imam Ali yana daga cikin waɗanda an jiwa Hassan ɗansa ciwo wajen kariya da ya ba Uthman bin Affan. Ba da an haura ta bayan gida an kashe Usman bin Affan, ta gaba dai kan ba a isa a shiga ba, saboda Hassan da Hussein suna tsaye da takubbansu. Imam Ali ya san an san duk duniyar musulmi ta san shi ba kuwa Uthman bin Affan kariya, amma abin takaici sai aka ɗaga rigar Uthman bin Affan da neman ɗaukar fansa kan Ali. Saboda mai mutane ne a lokacin, mutane a kowane zamani ba su da bambanci, kowane zamani mutane iri ɗaya ne. Awam ba wayo ne da su ba, ba su da hikima, jice-jice tana ɗaukar su. Ya ishe ka kawai ka shelanta ɗaya a rediyo ka ɓata sunan mutane, shikenan jita-jita sai ta yaɗu. Wannan shine abin da ke faruwa a wannan zamani. In ana so a lalata sunan abu a rediyo, talabishin, rana ɗaya a jarida za a iya lalata sunansa. Jarida kamfani 10 su buga, shikenan an gama ɓata sunan abun. Kowa ya karanta sai yadda, kamar wahayi. Mutane sun kasa ɗaukar cewa, sun kasa gane cewa da labarai rediyo ko talabishin da jarida ihtimal ne. Za ka ji labarin amma kana buƙatar ka yi bincike domin gane hakika. Su suna baka ihtimal ne, ba suna baka yaƙini ba ne. Amma babban takaici da an ga rubutu yanzu Facebook, WhatsApp da sauran sun zama yaƙini, kamar wahayi saukakki. Da mutum ya ga rubutu shikenan, musamman ma akan abin da baya so ne, shikenan ba yanda za a yi mishi adalci, ba yanda za a yi wa abin da baya so adalci. Da aka da buƙatar bincike sosai. Aka bata sunan Imam Ali, aka yaƙe shi ba bisa haƙƙi ba. Amma babban abu shine kowa ya san sunnar manzo Allah, ba yanda za a yi Mu'awiya yadda da Ali, amincin Allah ya tabbata gare shi, saboda ya san zai dawo da al'umma kan sunnar Annabi sallallahu alaihi. Ba zai yi ba ya bashi abin da ake cewa imtiyazat da larabci, ya zamanto yana da wani matsayi na musamman akan sauran musulmi. Sam ba shi da bambanci da bawa da shi, duka ɗaya ne a wajen Imam Ali, kamar yadda ya zo a wajen, kamar yadda yake a lokacin manzon Allah bisa wahayin Ubangiji da koyarwar manzansa. So da haka dole Imam Ali ba zai samu jin daɗi ba gaskiya. Shi yasa za mu ga da dukiya da Imam Ali a wata huɗu ta sai na cewa da dukiyar nan ta wace da na daidaita tsakaninsu, yaya kuwa alhali dukiya ta Allah ce, kuma bayar da dukiya ba bisa haƙƙinsa barna ne, kuma yana ɗaukaka mai yin haka a duniya amma ya kaskantar da shi a lahira.
In kai haka, manya za su soka, manyan ƙasa za su soka, za su kwantar da kowane shugaba ya soka, ya san yadda zai control ɗin talakawa shi. Musamman Laraba da suke da tsarin shugabannin kabilu, kowane shugaban kabila ya soka, zai tilasta kabilarsa ta soka. Amma a lahira za ka ci duka, za ka sha azaba. So da haka ya ci, shi yasa ci a lahira za ka samu ɗaukaka saboda manyan kabila su da kai, amma a lahira za ka samu kaskanci. Za ka samu girma a gun mutane, za ka samu kaskanci gun Allah. Amma mutanen fa manya, talaka kan dama sun san, sai dai su shiru kawai saboda me? Suna biyayya ga manyansu. Don haka ne ya yi ƙoƙarin samar da al'umma da masu hannu da shuni ba za su iya mamaye arzikin ƙasa ba, kuma ba za su zama an samu danniya irin ta gurguzu ba. So da haka siyasar Imam Ali alayhi salam ita ce daidaito. Wallahi da idan mun dawo za mu ci gaba da bayanin siyasar Imam Ali da ko kuma halayensa, domin mu ji mafi kyawun misali da ya bayar na alamta a matsayinsa na ɗalibi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wa sallallahu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.